إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya kuwa al'ummar musulmi, abinda khutba ke tattaunawa a wannan satin ci gaba ne da wadda ta gabata a satin da ya wuce na tanadi da tattalin da ya kamata mutum musulmi ya yi domin samun gagarumar riba a cikin watan Ramadan wanda ya rage da ‘yan kwanaki kaɗan a gabanmu insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu watan Ramadan lafiya. Ya ku musulmi, wannan khutba abin da take ta takaita tattaunawa akan shi shine kwadaitarwa akan ciyar da mabukata, miskinai da fakirai da waɗanda yake ba su da abinci, musamman a cikin watan Ramadan, da falalan da yake da shi da kuma hatsarin yin rowa da hana su abinci bayan cewa mutum yana da halin yin haka. Ya ku musulmi, mu yi bishara cewa Ramadan yana gaban mu nan da ‘yan kwanaki kaɗan, wanda kun sani cewa wata ne wanda ake nunnunka ladar ayyuka a cikinsa, ake samun rahama da gafarar zunubai. Saboda haka ku ganimanci dukkan awoyinsa da mintutukansa domin samun lada mai girma ta hanyar ƙoƙarin ciyar da miskini gwargwadon ikon da kake da shi. Abu ne sananne cewa da yawa daga cikin iyalai da gidaje a yanzu da kuma ɗaiɗaikun jama'a a wannan lokaci, musamman a wannan ƙasa tamu, suna cikin matsananciyar buƙata na abincin da za su rayu a kansa. Domin me? Ba su iya mallakan hatta abincin yinin su, balle kuma a ce suna da wani abin da za su tsaye da rayuwansu wacce yake ta tilas. To don haka menene zatanku akan rashin natsuwa da halin kunci da mutum zai shiga wanda yake da shi da iyalansa ba su da abincin yini, balle kuma na gobe, balle kuma na jibi? Sa'annan menene zatanku akan irin girman ladan da mutum zai samu idan ya saka farin ciki a zukatan waɗannan iyalai ta hanyar ciyar da su abinci, musamman kuma a cikin watan Ramadan? Lalle wannan lada ba ƙanƙanuwa bace ba, lada ce wanda yake babu wanda ya santa sai Allah madaukin sarki. Ya ku musulmi, lalle mu a matsayin mu na musulmi an umarce mu da ƙoƙarin neman biyan buƙatar bayan Allah waɗanda yake mabukata ta hanyar gusar masu da ƙuncin da suke ciki da halin da suke ciki na wahala, musamman kuma ciyar da su abinci, domin yana daga cikin taimakekeniya na juna wanda ke tabbatar da soyayya da ‘yan'uwantaka ta musulunci da rahama tsakanin mutane. Saboda haka nan ya zama cewa, saboda wannan ya zama cewa ana ƙirga ciyar da abinci daga cikin manya-manyan ayyuka na alkhairi wanda musulunci ya kwadaitar zuwa gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya yake cewa, shin menene ya hana ka kutsawa cikin wani aiki mai wahala? Shine abin da ake ce ma Aqaba, wata hanya mai wahalan kutsawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, menene ya sanar da kai abin da ake ce ma Aqaba? Sai Allah madaukin sarki ce shine ‘yantar da ‘yanta bayi. Mutum yana cikin bauta a matsayinsa na musulmi, ka saye shi ka ‘yanta shi. Ba wanda ke iya kutsa ga wannan sai wanda yake mai imani kuma wanda ke zai ba da dukiyarsa saboda Allah. Ko kuma daga cikin abin da ake ce ma Aqaba shine ciyar da miskini, ciyar da mutum mai jin yunwa a wani yini wanda yake wato mai tsanani, mai yini mai tsanani na yunwa, musamman irin wannan yinin wanda yake mutum zai samu kansa da shi da iyalansa babu abin na yanzu, balle na rana, balle kuma na yamma, balle kuma a maganar na gobe. To irin wannan lokacin zaka iya cewa lokaci ne wanda yake idan mutum ya kutsa ya ciyar da mutum ko da ɗaya ne, to ya riga ya samu yin aiki da wannan ayar, ya kuma samu darajar da take tattare da duk wanda ya bi wannan umarnin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ciyarwa a yini wanda yake mai matsanancin wahala, ko kuma ciyar da abin nan maraya wanda yake kana kusanci da shi, ko kuma wani miskini wanda yake ɗamfare da turbiya saboda irin tsananin da yake ciki, kai ka ce da shi da turbiya ba su da bambanci, ma'ana saboda wahala, ka fitar da shi daga wannan yanayi da yake ciki ta hanyar ciyar da shi, ta hanyar tufatar da shi, to ka kutsa cikin wannan Aqaba, kuma Allah madaukin sarki ya maka tanadin alkhairi wanda yake mai yawan gaske. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni yake cewa ku je ku rinka gayar da mara lafiya, sannan ku ciyar da wanda yake mai jin yunwa, sa'annan ku yanta wanda yake cikin kangi na bauta. Ya ku musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga ciyar da mabukata A matsayin aiki wanda yake da lada mai girma. Saboda haka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yayyabo mai yawa ga wasu bayansa na musamman waɗanda ya masu suna cewa abrar, kuma ya ba su sakamako na shiga aljanna. Saboda me? Saboda sun bi umarninsa na ciyar da mabukata cikin bayansa tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Insan, ya ce yake sifata wasu bayi, yake cewa suna ciyar da abinci akan san sa, suna ciyar da miskini, suna ciyar da maraya, suna ciyar da wanda ke cikin kangi na bauta. Bayan sun ba su abincin nan, suna nuna musu cewa suna yi ne domin Allah, ba dan komai muke ba ku ba sai domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ma buƙatar wani sakamako, kai ko ma ku ce kun gode ma ba mu da buƙata. Haka ake son mutum yayi in ka baiwa wani wani abu ko ka ciyar da shi, baka da buƙatan ya zo ya ce ma ya gode, baka da buƙatan ya baka wani sakamako. Saɓanin wasu yadda suke, in mutum ka bashi yau bai ce ya gode ba, ka ce bashi gobe ma, gobe ma na gani. To me zaka gani? Allah ke bayarwa, in ya bashi ba shi kenan ba ya huta. Kai kuma sai kai ta zuwa ka da ruwanka, kuma ka yi asarar wannan ladan da zaka yi na ciyar da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gyara mana halayen mu. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce waɗannan bayi suna ci gaba da cewa lallai aikin nan da muke muna jin tsoron wani yini daga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala wanda yake yin nan mai tsanani, wato shine ranar tashin alkiyama. A sanadiyar wannan aikin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsare su daga sharrin wannan yinin na alkiyama, sa'an nan ya sadar da su da gidan aljanna. Sannan ya yi masu sakamako a sanadiyan haƙuri da suka yi, ya ba su aljanna, ya kuma ba su abin nan, ya ba su ɗaukaka. A wani hadisi da Abu Huraira ya ruwaito, Allah madaukin sarki ya yarda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambayi sahabbansa yake cewa wane ne ya waye gare a cikin ko yana azumi? Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni na tashi ina azumi ya manzon Allah. Yace to wane ne ya raka janaza a yau? Abubakar ya ce ya raka janaza yau. Yace to wane ne cikin ku ya ciyar da miskini a wannan yini? Abubakar ya ce ya ciyar da miskini. Ce wane ne kuma ya je ya gaida mara lafiya a wannan yinin? Abubakar ya ce duk yayi wannan aiki. Sai manzon Allah ya ce me? Duk wanda waɗannan abubuwan a yini suka haɗu yayi su, to sai ya shiga aljanna kuwa. Allahu akbar. Duka waɗannan abubuwan zaka ga cewa duka za mu iya yi bakin gwargwadon hali. Zaka iya tashi da azumi, zaka iya ciyar da miskini, zaka iya zuwa ka gaida mara lafiya, in janaza ce zaka iya bi, sa'an nan sai ka zo ka samu wannan sakamakon. Amma shaitan yana nan sai ya toshe hanyar samun wannan sakamako inda in baka yi hankali ba. Bayan haka ya ku musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyi, ya bayar da garantin ga dukkan wanda ke ciyar da mabukata a kowane lokaci, musamman kuma a cikin Ramadan, cewa shi ma zai ciyar da shi. A hadisin qudusi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya kai dan adam, ka ciyar ni ma in ciyar da kai, ma'ana ka bayar ni ma in baka. Ka'ida ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, matuƙar ka ba da to sai Allah madaukin sarki ya maye ma da ninkin ba ninkin na wannan al'amari. Allah madaukin sarki ya ba mu imani. Sa'annan bayan haka ya ku musulmi, ya isa babban alkhairi ga duk wanda yake ciyarwa na cewa albarka tana sauka a kansa kowace rana, a kowane lokaci, ta hanyar addu'ar da mala'iku suke yi na albarka ga mai bayarwa da kuma taɓewa da hasara ga wanda yake rikewa. Abu Huraira ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini da rana za ta hudo face Allah madaukin sarki ya sai wasu mala'iku guda biyu sun sauko. Aikin mala'ikun nan addu'a kawai suke yi. Guda abin da yake cewa, ya Allah, duk mai bayarwa to ka bashi musayan rubanyan abin da yake bayarwa. Duk mai ciyarwa, duk mai kyauta, duk mai sadaka, ya Allah ka bashi ninkin ba ninkin abin da yake bayarwa. Shi kuma guda abin da yake cewa, ya Allah, duk mai rowa yake kame hannunsa bai bayarwa, ya Allah ka sanya masa hasara. Kaga wannan hasara ta tabbata. Ko baka ga cewa dukiyar nan ta ragu ba, wallahi mutum ya yi asarar ɗimbin ladan da bai san iyakarsa ba wanda za ta kai shi aljanna. So asara ce wanda yake ba yanda za a yi wanda ke rowa ya zama cewa ya kuɓuta daga wannan asara. Yana daga cikin fa'idodin ciyarwa na cewa Allah madaukin sarki yana shigar da mutum aljanna. Wani sahabi ya tambayi manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ni labarin abin da ke wajabta mutum shiga aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke wajabta shiga aljanna shine na farko ciyar da abinci. Na biyu yaɗa sallama, wanda ka sani da wanda baka sani ba kai mai sallama a matsayin sa na musulmi. Sannan na uku kyakkyawan zance, kada a rinka jin miyagun maganganu suna fita daga bakinka a matsayinka na musulmi. Ya kuma musulmi, mu tuna cewa Yana daga cikin abin da ke nuna mana muhimmancin ciyar da miskinai. Allah maɗaukin sarki ya sanya ciyar da miskini a matsayin hanyar da za ta sa a kankare maka zunubin wani aiki daga cikin ayyuka na laifi da kai. Kamar misalin mahajjaci da ya yi farauta, ko kuma wanda ya yi rantsuwa kuma rantsuwar nan ya karya, ko kuma wanda ya yi zihari, ko wanda ya auka ma iyalinsa a cikin watan Ramadan. Duka waɗannan laifuka ne ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, amma Allah ya ce to ka ciyar da miskini sai in yafe maka wannan aikin da kai. Kai ka ce su miskinan ne aka yi ma laifi, saboda haka nan kana neman yafiyansu, sai ka je ka bashi haƙuri, ka bashi abinci, ka ce to yi haƙuri. A'a, Allah ne saboda san da yake wa miskinan ya ce to ka je ka ciyar da bayina, ni kuma in yafe maka zunubin da ka aikata iri kaza da kaza. Ga sunan ayoyi ne masu yawa a cikin Alƙur'ani. Sa'annan ya ku bayan Allah, yana daga cikin wannan abin da ke kankare ma mutum zunubi na cewa mutum ya ciyar da abin nan, ya ciyar da miskini, ya ciyar da miskini. Kamar misali wannan wanda ya auka ma iyalinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi zabi. Zaka iya yin azumi 60, ya ce ba zai iya ba. Zaka iya ciyar da mutum miskini 60, ya ce ba zai iya ba. Zaka iya komai, ba zai iya ba. Yace to zauna. Sai da aka kawo sadaka dabino ya ɗauke shi, ya ce yashi ka je kai kafarar abin da kai na auka ma matanka. Wani abu mamaki sai ya ce to in ya ɗauki abin ya je ya bayar, to wa zai ba? Wani fakiri zai ba wanda ya fi shi talauci a don Madina gabaki ɗaya? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ciyar da iyalinka, kafaran ta yi. Yanda za ku gane cewa wato talakawa mutane ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya girmama su, saboda haka nan kada mutum ya wulaƙanta mutum wanda yake dan ya gan shi talaka ko kuma baya da abin nan, baya da kuɗi. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa yin rowa da ƙin ciyar da miskini da yin rowa daga ciyar da su yana da matuƙan hatsari, kuma yana daga cikin alama na rashin imani da ranar alkiyama, yana daga cikin dalilan da ke sanya mutum ya shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da sakamakon wani wanda ya ce mala'iku su ɗaɗɗaure su, su jefa shi cikin wuta, su ɗauke, su saka shi cikin sarƙoƙi wanda yake nisa tsawon su ya kai abin nan zira'i 70, sannan a jefa shi a cikin wuta. Me dalili? Allah madaukin sarki ce ya kasance baya imani da Allah mai girma. Sannan daga cikin laifinsa baya kwadaitarwa akan ciyar da miskini. La hawla wala quwwata illa billah. Sa'annan a wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi mutum yadda yake idan Allah ya jarabce shi ya takaita arzikinsa sai ya ce Allah ya wulaƙanta shi. Idan kuma ya yalwata masa, Allah ya ce ba komai ba ne ba, ba kwa girmama maraya, kuma sa'an nan ba kwa kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. A wata ayan Allah yake cewa ka san wanda ke ta ranar tashin alkiyama? Idan baka san shi ba, Allah ya ce to shine wanda ke tunkuɗa maraya da haƙi daga haƙƙinsa, sa'an nan baya kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. Ashe kenan hatsari ne babba, kana da hali ba za ka iya ciyar da ko da mutum ɗaya ba, ko da sau ɗaya a rana, wannan babban hatsari ne. Mu yi ƙoƙarin mu yaƙi da wannan, musamman a cikin Ramadan, mu ga cewa muna bayarwa gwargwadon abin da muke iyawa. Ya ku musulmi, cikin abin da aka ambata ya isa hujja da ƙarfafa gwiwa na cewa duk wanda ke da hali a matsayinsa na musulmi ya ciyar da mara hali gwargwadon ikonsa, sa'an nan kuma mawadata da kamfanoni da 'yan kasuwa su tsayi da wajibin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masu na bayar da dukiyarsu da sauƙaƙa wa mutane farashi musamman a Ramadan. Ba sai Ramadan ya zo ba, a lokacin rashin imani zai tashi, lokacin nan za a ɓoye suga, lokacin nan za a ɓoye kaza, dan dai mutane su wahala. To wallahi kai ne Allah zai fara wahalarwa. Saboda haka na akwai buƙatar gabaki ɗaya mu tuba, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Sa'an nan hukumar ƙasa ita ma ta tashi da nata wajibin na ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, musamman kuma tabbatar da cewa ‘yan uwa waɗanda aka tarwatsa daga garuruwansu, waɗanda su ne ke riƙe da wannan ƙasa ta hanyar abinci, sun koma muhallinsu sun kuma ci gaba da sana'o'insu na yin noma.